Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya nake gani gwamnan Gombe Alhaji Inuwa Yahaya ya ɗauki kuɗi naira miliyan 315 da kyautan motoci da kyautan filaye ya ba wa su Dauda Kahutu Rarara da team ɗin shi. Ka ɗau naira miliyan 315 a cikin kuɗin jihar Gombe. Dan billahi lazi ko rantsuwa ne kafara ba za ta kama ni ba. Inuwa Yahaya ba zai cire naira miliyan 300 aljihun shi kyauta da shi, wallahi da ya ɗauka a cikin kuɗin jihar Gombe. Miliyan 315 ka ba wa 'yan Kannywood. Sannan ka ɗau kyautan filaye da motoci ka ba su, ka ɗau kyautan fili a cikin jihar Gombe. Ka ba wa Dauda Kahutu Rarara wanda baya zama a Gombe ko kwana, in ka ga Dauda Kahutu Rarara zo Gombe, wani abu ne ya kawo shi. Ka ɗau kyautan fili a cikin Gombe ka ba su. Kuma yawanci fa filayen nan da Inuwa Yahaya yake kyautarwa, akwai mutane da yawa wanda har yanzu wa'insu suna tsine wa gwamna, wa'insu suna mara Allah isa akan cewa filayen su ne ya ƙwace. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Abubakar, abokina ne, mun yi Government Arabic College tare da shi Gombe. Yana da filaye can ina ga wurin FCE. Wallahi ya sha gamin, ya ce filayen da suka saya gwamnatin jihar Gombe ta ƙwace, mutane da yawa Inuwa Yahaya ya ƙwace musu filayen shi, ya ce ko na baban shi ne ko na waye shi ne dai ban sani ba. Wayansu an biya su compensation, an biya su abun da bai taka kara ya karya ba. So wayannan fa har yanzu akwai wanda suna gwamna Allah ya sani, na sani na taɓa magana akan wannan abu. Akwai wanda suna tsine wa Inuwa Yahaya har yau har gobe akan wannan abu. Amma the same Inuwa Yahaya yake ɗaukan kyautan filaye a cikin garin Gombe, wai yana ba Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rararan da ba zama a Gombe kuma ba zai zauna a Gombe ba. Wani irin almubazaranci ne wannan? Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Wani irin almubazaranci ne wannan? Kuma wasu bari guji suna bawa wayannan 'yan Kannywood da wayannan mawaƙa kyautan kuɗi da motoci ba don komai ba, idan suna ga idan suka musu waƙa suka tallata su, nan ne jama'a za ta so su samu mulki. Rarara ta faɗan wata magana, yake cewa bai taɓa yi mutum waƙa wannan mutumin ya faɗi a mulki ba. Ya taɓa faɗan makamancin wannan magana in ban manta ba. Imagine, Allah ya ce: "Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Allah ya ce ni nake ba da mulki ga wanda na ga dama, kuma ni nake karɓa wurin wanda na ga dama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bawa wa'annan in Kannywood ɗin kyauta, kuɗi bi dukiyan al'umma ku ba su kyauta, wallahi ba zai taɓa sawa ku ci mulki ba. Kuma wannan shine abubuwan da muke haskawa al'umma tun kwanaki. Duk lalacewar Isa Ali Pantami, wallahi ba za ka haɗa da wannan gurɓatattun 'yan siyasan ba, saboda mun sani Isa Ali Pantami akwai abun da ba zai taɓa yi ba. Yanzu Isa Ali Pantami yana gwamna zai ɗau miliyan 300 da wani abu kuɗin jiha ya ba wa wa'annan 'yan Kannywood ko kuma wa'yansu mawaƙa? Shi kan shi Isa Ali Pantamin ya san yanzu idon duniya tana kan shi. Akwai abun da wallahi bai isa ba, ya yi minista mun gani. Akwai abun da bai isa ba. Saboda ko kana son Isa Ali Pantami ko ba ka son shi, kai ka sani in za ka faɗi gaskiya, wallahi ba za ka haɗa Isa Ali Pantami da wannan gurɓatattun 'yan siyasan ba, ba za ka haɗa su ba. Dole yana da wani quality wanda su ba su da shi. Ya za a yi mutumin da ya shekara da shekaru wanda duk rayuwar shi ta ƙare akan koyar da addini da koya wa mutane tarbiyya, kawai ka zo ka haɗa da wasu gurɓatattun 'yan siyasa in ba tsabar son rai ba, in ba tsabar son rai ba? Saboda haka Isa Ali Pantami yana da wani quality, yana da wani advantage wallahi wanda sauran ba su da shi. Sannan mutane da yawa za ka ji suna cewa eh, ai Isa Ali Pantami bai da ma'amala mai kyau, an yi kaza, an yi kaza, ko in ana neman shi a waya ba a samun shi, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Shi Inuwa Yahayan kai, wai ku kusan me ake kira yanzu? Ina zuwa kai yanzu a matsayinka na talaka, ma'amala, na san ma'amala abu ne mai kyau wanda ana so mutum ya zama yana da ma'amala mai kyau, especially ma malamin addini. Yes, abu ne mai kyau. So let assume Isa Ali Pantami bayi da ma'amala mai kyau kamar yadda wa'insu suke faɗa. Saboda lokacin da na hira na ce ni zan tallata Isa Ali Pantami, mutane sun kira ni sun gaya min wa'insu maganganu, bayi da ma'amala mai kyau. To let assume a ce bayi da ma'amala mai kyau, wannan rashin ma'amala mai kyan shi ta ina kai talaka zai cutar da kai? Ta ina zai cutar da kai? In Isa Ali Pantami ya zama gwamna, wani ma'amala za ka yi da shi?
That is the question. Shi wannan gwamnan yanzu wani mu'amala talaka yake da shi? Baka da buƙatar kai mu'amala da gwamna. Abin da kawai kake buƙata shine abin da fi muhimmanci ga talaka, wanda na farko zai tsare maka rayuwarka, zai tsare muku rayuwarku, ya tsare muku dukiyoyinku, ya tsare muku mutuncinku. Kada a haɗa baki da shi a kawo muku insecurity a cikin jihar ku. Gwamnoni da yawa da su ake haɗa baki ana kawo insecurity a cikin jihohinsu, wanda ba zai ci amanan ku ba. Sannan bai ya kawo muku sauƙin rayuwa, kar ya almabozaranci da kuɗin jihar ku. Yanzu wannan miliyan 315 da Inuwa ya ba wa'annan mawaƙa da wannan 'yan Kannywood ɗin, yanzu da a fannin ilimi ya sa wannan kuɗin, ku je ku duba makarantun gwamnati a jihar Gombe, ku duba asibitocinmu a jihar Gombe. Kwanaki akwai wani yaro ɗan anguwanmu, tirela ne ta taka shi, ta taka kafansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni aka ɗauke shi aka kai shi wannan asibiti na Bajoga Specialist. Wannan asibiti na Bajoga asibitin gwamnati ne, asibitin Bajoga. Billahi allazi la ilaha illa huwa, suka ce mana caja, muka je muka so caja, muka je muka so aka haska. Na rantse da Allah, da wannan caja tirela ba ta taka kafan shi da garga, amma da wannan caja ake mar operation, ake mishi aiki. Caja, caja da shi ake masa aiki. Ko injin mai kyau wannan za a tara ayi tiyata babu da shi a asibitin Bajoga nan Funakaye. Ana tiyata da caja, da caja ake tiyata, da caja ake tiyata. Amma a the same lokacin gwamna yana ɗaukar miliyan 300 da wani abu yana ba wayansu 'yan Kannywood. Tsabar walakanci. Rarara da baya zama a Gombe, kana ɗaukan filaye a Gombe kana bashi. Talakawa nawa a Gombe suna gidajen haya, ba su da gidan da za su zauna? To yanzu wannan miliyan 300 da wani abun da a fannin asibitoci Inuwa Yahaya sa, talakawa ba za su samu sauƙi ba. Amma saboda ba talakawa bane a gaban su, ba talakawa bane a gaban su, ba su da tausayi kwata kwata, ba wannan bane a gaban su. Kuna ɗaukan kuɗi a yanayin Gombe haka, kuna ku je ku duba asibitocin gwamnati, ku ga asibiti ba ceiling, ana ruwa, yara duk ga suna asibitocin gwamnati a cikin Gombe. Amma gwamna yana ɗaukan kyautar irin wa'annan kuɗaɗen saboda tsabar rashin sani ya kamata yana ba wa 'yan Kannywood. Saboda haka dole Isa Ali Pantami akwai wani advantage wanda yake da shi wanda ba aka da shi. Sannan bari ku ji advantage na biyu. Idan Isa Ali Pantami ya zama gwamna a yau, ka sani na sani, ba zai daina tafsiri ba, tunda ya zama minista har sauka yana tafsiri. Idan Isa Ali Pantami ya zo wajen tafsiri, suka waye suke attending tafsiri? Talakawa ne, talakawa ne suke attending tafsiri. Idan ma kana da wata matsala ko a unguwanku ko ni abu, za ka iya rubutawa a matsayin tambaya ka tura paper, tunda ana karanta tambayoyi. Sannan kuma wallahi ko a cikin masallaci za ka iya ɗaga ka ce, "Malam, ina da matsala kaza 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 a unguwarmu," kuma zai ɗauki mataki. Saboda haka talaka, idan Isa Ali Pantami ya zama gwamna ma, kafi sauƙin ganin shi, ma'amala da shi akan duk wa'annan gwamnonin. Yanzu a Gombe akwai wanda ba su taɓa ganin kai ko ni, akwai wanda ba su taɓa ganin Inuwa Yahaya ido da ido ba har yau. Ana ga talaka, wani ma'amala kake buƙata? Wani ma'amala kake buƙata? Amma Isa Ali Pantami yanzu ya zama gwamna, wurin tafsiri in kuna da wani matsala ko wani abu a unguwanku, za ku rubuta a takarda, "Malam, abu kaza, abu kaza ya faru a unguwanmu," ko kuma, "Malam, ana aiki a unguwanmu, wayanda suke aikin ba sa aiki yadda ya kamata," za ku isar mishi sako. Idan ya zo karatun littattafan shi, dan in ya zama gwamna dole ya dawo Gombe da zama, ya bar Abuja. Wanzu karatun littattafan shi da sauransu, ana wani abu na addini, za a yi inviting din shi, zai zo. Idan ya zo ta nan za a fi isar mishi da sako. Saboda haka babu yanda za a yi ka haɗa Isa Ali Pantami da wayannan gurɓatattun 'yan siyasa. Yanzu Talba senator mu ne, senator na ne. Tun da Talba ya zama senator bai taba zuwa Funakaye ba har yau, bai taba zuwa Funakaye ba. Nan Ashaka Talba ya zo ya kamfe, ina ga na je wajen kamfen shi, yayin su alƙawura. Tun da ya zama gwamna, senator, ya je Abuja, bai taba zuwa Funakaye. Babu wani abu ƙwaya wanda zaka ce Talba ya yan Funakaye. In ba da ya Bauchi ya zo rasuwan shi ba, ko Tongo ba na tunanin Talba ya taba zuwa tun ne zama gwamna. Kawai ya tare Abuja, daga Abuja ya Gombe, ba ruwan, saboda tsabar bai san hakkin jama'a da suke kan shi ba, tsabar irin jahilcin da yake kansu, da kuma ba al'umma bane a gaban su. Amma the same Talba, na ga alaman kamar yana so ya sake neman senator. The same Talba, ka zama senator baka taɓa zuwa Funakaye ba, kuma kana so 'yan Funakaye su sake baka kuɗin saboda ka ɗauke su su dabbobi ne, ba su san me suke yi ba. Gashi na Funakaye ko ina zagin Talba ake, ana tsine mar. Ko ina in kai magana Talba ya tsine mar albarka a Funakaye. So saboda haka Isa Ali Pantami, ko kana son shi ko ba ka son shi, dole yana da wata advantage, wani quality wanda sauran 'yan takara ba su da shi. Ni abun da ɗauka, duk abun da mutum zai yi, kawai kai abu dan Allah. Ka gane me nake nufi ko? Kai abu dan Allah. Na san yana da quality, na san malami ne, na san ba zai kaza, ba zai kaza. Lokacin da yake minista, ba yanda ba a yi da shi bai ba da haɗin kai a ƙara kuɗin data, ya ƙi ba.
Saboda ya san aka bada, in ya bada haɗin kai aka ƙara kuɗin data, ya san abin zai affecting ɗin talakawa. So ina da ya zama gwamna aka ce ba shi ne overhead a Gombe, dole akwai abubuwan da zai sama mutane sauƙin rayuwa, dole. Saboda kuma Isa Ali Pantami malami ne, ya san in wani abu ba daidai ba, wallahi tallahi ya san Allah ya tambaye shi. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah yana cewa duk wani shugaba ranar gobe kiyama zai zo a daure, adalcin shi ne kadai zai kulle shi, zai kunce shi. Isa Ali Pantami ya san tafsirin nan, ya san wannan hadisin. Su kuma sauran 'yan takarkarun na kuma ba ma ke san da irin wayannan hadisan ba. Ganan ayoyi waɗanda suke magana na shugabanci da yawa a cikin Alkurani inda Allah yake warning. So shi Malam Isa Ali Pantami yana da advantage fiye da sauran 'yan takarar, ko kana son shi ko baka son shi. Saboda haka wallahi ina kira ga 'yan Gombe a matsayina na ɗan Gombe, da musulmanmu da kiristocinmu da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan waye, duk mu fito mu zaɓi Sheikh Isa Ali Pantami. Da yi really ba ma maganar addini a zaɓe, ba a maganar aƙida, ana maganar wanda zai samu mawa 'yan Gombe rayuwa mai sauƙi. Yanzu idan Isa Ali Pantami ya zama gwamna, aka samu rayuwa mai sauƙi, da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da kirista, kowa zai mori wannan rayuwa mai sauƙin. For example, yanzu aka ce maka makarantu sun yi kyau a jihar Gombe, asibitoci an samu abubuwa masu kyau na kayan aiki, an samu constant likitoci suna tsayawa su yi abun da ya kamata. Ai da musulmi da izala, ɗan ɗariƙa, kowa zai kai ɗan shi wannan asibitin, kuma kowa zai kai matar shi. Ba ko kuna ganowa. Sannan da musulmi da kirista kowa zai kai. To idan ana maganar shugabanci, ba a maganar addini. Yanzu Bola Ahmed Tinubu ai musulmi ne, Muslim Muslim ticket a gashi da Kashi Shatima duk musulmai ne. Yanzu a Najeriya da kirista da ɗan izala, ɗan ɗariƙa, akwai wanda ba a sayan lita mai 1400? Babu wanda ba a saya. Akwai wanda ba cin uban shi a ƙasar nan? Babu wanda ba cin uban shi. Kuma the same yanzu in kirista ne zai kawo mutane sauƙi, kowa zai samu sauƙi. Saboda haka in ana maganan shugabanci, ba a magana addini. Shi za billahi allazi la ilaha illa huwa, inda yau kirista da kirista za su tsaya takara, da Kashim da Bola Ahmed Tinubu, na rantse da Allah yana zaɓi Christian Christian ticket akan Muslim Muslim ticket. Billahi allazi yana zaɓa, wallahi tallahi yana zaɓa. Saboda wannan na gane ƙarya, maƙaryata ne, azzalumai ne, ba addini ba ne a gaban su. Saboda dutsiyarka ka san wallahi Goodluck Jonathan ya fi tausayin 'yan Najeriya kan Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, kuma Jonathan Kirista ne. Saboda lokacin Jonathan PDP mun san yadda muke samun sauƙin rayuwa, mun san nawa ake sayar da mai. Ko Obasanjo ya fi wayannan mutane. Kai, a tarihin Najeriya ma na rantse da Allah ba a taɓa samun azzalumai waɗanda suka kuntata wa talakawa irin wannan gwamnatin Muslim Muslim ticket ba. Saboda haka babu wani wanda ya so ya da wani addini. Saboda haka Malam Al-Isa Ali Pantami ba wai muna tallata shi ko dan shi malamin addini ba ne, no, saboda abubuwan da muke tsammani na quality da sauƙin rayuwa da za a samu a wurin shi. Kuma ko yanzu pastor zai tsaya takara a Gombe, wani gurɓataccen musulmi ya tsaya, billahi lazi in dai wannan pastor yana da wani record na ya riƙe wani position kamar yadda Isa Ali Pantami yake minista, na ga ya kawo mutane sauƙi, wallahi pastor nan zan zaɓa, ba zan zaɓi wannan musulmin ba saboda.